Saki uku Adam A. Zango ya min ba dama komawa gidan shi, inji Amina Rani. Shirin fim ɗin Almajiri da aka yi taiwa addu'a ya faɗuwar wasu a kasuwa. Shekaru 2 da suka gabata an shirya wani gagarumin fim mai suna Almajiri a masana'antar shirya fina-finai ta kudancin ƙasar nan, wato Nollywood, wanda wannan shahararren mai barkwancin AY ya ɗauki nauyi, darakta Toka Makbaro ya ba da umarni. Shirin ya kasance ɗaya daga cikin manyan-manyan shirye-shiryen da ya haɗa jaruman kudu da na arewa, wanda kuma ya ƙunshi manyan yarukan ƙasar nan guda uku, Hausa, Yarabanci da Inyamuranci, da kuma Turanci da ya kasance yaren ƙasar na 'yancin kai. Haka kuma an ɗauki shirin ne a jihohin Kaduna da Legas, duka a Najeriya. Sai dai duk da maƙudan kuɗin da aka kashe wannan shiri, wanda akalla an kiyasta an kashe kuɗi ya kai miliyan 80, da kuma inda 'yan gudun suka kawo shirin arewa suka taɓa wani abu da ya shafi 'yan arewa. Kana suka yi amfani da jaruman arewacin irin su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Asabe Madaki, Sani Danja, Rahama Sadau da sauransu. Hausawa ko mu ce 'yan arewa ba su yi na'am da wannan shiri ba. Ko da fara ganin hotuna da bidiyon ɗaukar shirin ya sa an yi ta kira ga jaruman da suka fito a cikin shirin domin kar a yi amfani da su a ci zarafin addini ko karatun Alkur'ani. Duba da cewa masu shirya shirin da ɗaukacin masu ruwa da tsaki ba musulmi ba ne. Wasu mako sai addu'a suke yi kar shirin ya samu nasara domin ba sa ganin akwai wani alfanu da za a samu a cikin wanda bai san addini ba, ya yi wani abu da ke da alaƙa da abin da ya shafi addinin. Ko da dai bara ba ita addini, amma asali ba yadda za a ce almajiri ba tare da an danganta shi da karatun Alkur'ani ba. Duk da cewa yanzu musakai ma ana ce masa almajirai, wanda hakan yasa ake kasa bambance tsakanin ma'anar almajiri da mabaraci. Wanda kalmar almajiri ta samo asali ne daga kalmar almahajirun, wato waɗanda suka yi hijira daga wani gari zuwa wani gari, wanda mafi yawanci almajiran daga wasu garuruwa suke zuwa wasu garuruwan neman ilimi. Rashin tsari ko rashin hanyar da za su samu abin kaiwa bakin su ya saka suke fita neman abinci ta hanyar bara, wanda hakan ya sa yanzu duk wani mai bara ake ce masa almajiri, ko da kuwa a garinsa yake cikin danginsa. Game da shirin Almajirin, za mu iya cewa masu addu'a kai nasara, addu'arsa ta karɓu. Domin kuwa shirin da aka ɗauka tun shekarar 2021 sai a watan Jun ɗin da ya mutu ya fita. Kana kuma aka tafka asara a kasuwa. Domin kamar yadda jaridar Pulse ta rawaito, a satin farko shirin ya haɗa naira miliyan 5 ne kacal a sinima 54 da aka haska shi. Gaba ɗaya, wanda wannan babbar faɗuwa ce ko daga ƙaramin fim ɗin kudu, balle fim ɗin da aka kashe wa aƙalla naira miliyan 80, wanda kuma sanin kowa ne satin farko shine abin dubawa a box office. Kamar yadda jaridar Pulse ta kawo, AYD shine wanda ya fi kowa kwashe kuɗi a sinima a masana'antar Nollywood, kamar yadda aka ba da wannan kambun na King of Box Office ga mai shadda a nan arewa. To a kudu an ba da shi ne ga AY. Jaridar ta rawaito cewa fina-finan AY da suka gabata irin su Merry Men 1 and 2, The Real Yoruba Demons, da Another Mission duka sun kawo kuɗi ne daga naira miliyan 200 zuwa naira miliyan 270. Sai dai sun kawo wasu dalilai da suke ganin shine dalilin faɗuwar shirin warwas, kamar rashin sakin fim ɗin akan lokaci, gajeren lokaci tsakanin fara sakin tallan shirin da fara haska shi, maudu'in shirin da ya kasance bai shafi makallatansa 'yan kudu ba da sauransu. Sai dai ni ina ganin addu'a ma ta yi tasiri wajen kawo shirin tsaiko. Da fatan Allah ya ƙara wa musulunci kwarjini a idanun duniya. Idan ba ku manta ba, a kwanakin bayan mun kawo muku wani bidiyo na yadda aka taɓo tsohuwar mata Adam A. Zango Amina Rani har ta dinga kudindima wasu a shari'a a wani live da suka yi a TikTok, inda aka dinga yaɗawa har wasu na cewa ko dai ganin Zangon ya saki matarsa ne take son ta sake komawa gidansa.
Ina irin ka gane? Irin excellency, ina irin zan koma gidan Adamun nan, ka gane? Kutumar uba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba kyau.
Excellency. Watan kayan da zan sa ba a Dubai zan yi ordering ɗinta ba. A America
Da Allah ya suke da record kuma matso mana.
A min ɗinki. A America zan je a min ɗinki, nake baka labari. Kana ji? In na je aka mun wata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na yi wata ɗaya ina gyaran jiki, Alhaji.
Ba kyau.
Sai na yi wata ɗaya ina gyaran Kaya na kuwa sai ta bar daga America kayata za ta zo.
Wallahu galiba ala amrihi. Dole.
Takalmi na kuwa Allah, inna lillahi.
Duk keki sai kin ida matso shi kenan kin fiddo shi.
Da za a yi. Dinnan da za a yi. Kai, za a daɗe ba irin ɗin nan ba, ko na gidan press haka. Kuma mu gayyace kowa da
Ta yan sikirin recording a matso, a matso, akwai yan sikirin recording a matso, akwai dinner a matso, a matso.
A ce irin a ce wai
Dole.
Inna I reserve my comment. Na yi reserving comment
Kai kai kai.
ina. Ina kuke?
Kuna bara'uwa.
Wai muna dai.
Yan gulma a zo sikirin recording.
Ke cewa abin da ya fito da ni gidan mijina. Da yau akwai sauran aure tsakana da Adamu. Wallahi ba wanda ya kai shi murnan. Kai gila ma da ina ma zai aure auren. Ina ma zai aure auren. Kai malam, kai kai.
Ai mutane ba za su sani ba.
Kake yi kalle ni nan.
Mutane ba za su sani ba. Ai in dai aka ce haihuwa ta riga ta hada, ai an riga an zama ɗaya. Ba ka isa kai daga gefe ba ka zo ka hada wai dan mace ta rabu da miji wai ka ce za ka shiga tsakani ba, ba ka isa ba.
To suna ma haukan ma ni in sa gan da inda Adamu ma suka ga yanda muke mutunta juna ma, sai ka ji masu zage-zagen ma sai su ji kunya. Su ne jahilai.
To ai dama shi irin wannan lamarin ƙarshe kai zaka ji kunya.
Yau in zan daga waya ina cikin matsala in kira Adamu in ce ma Adamu kaza kaza ne, wallahi tallahi jikin shi na rawa zai mun.
A'a.
Mutunci a idansa zai mun. Yan bura uba kawai kuna zaune kawai social media in-laws, kuna zaune kuna nan da guntun matsalar ku.
Bin Malik.
Matsala ta ci ku, kuna nan kuna cikin matsalar ku. Kai, Allah na tuba, mama Haida da ta wulaƙanta Alhaji Allah da na wulaƙanta tuntuni.
Ga yanzu wait, yanzu son waye?
Kullum fa a yanda nake fa Kullum sai dai ka gani wallahi na ci gaba, ba dai ka ga ci bayana ba wallahi.
Bin Malik. Bin Malik. Bin Malik kake bai kamata kai wannan ma magana ba.
Ka gani wallahi na fi jiya.
See this guy.
Gobe in ka gani wallahi na fi yau. Haka nake sai.
Yau, a yan comment section.
Kashe wuta.
Yan bala'i ne, kin ji shi ai shine na gani ai ga wani Bin Malik. Ai kuna bura'uwa yan comment section. Dan ma yan ƙungiyar recording ba su zo ba. Ai suna bura'uwa. Suna bura'uwa bisa makafan nan. Ai, la ilaha illallah, Allah ya tsare mu da ku. Ku ke ganin mu ba mu ke ganin ku ba, ku da Allah.
Haka ne.
Suna bora uba.
Muna nan wallahi tallahi, muna nan. Wanda nan ga muku. Wata rana ma Haidar zan sa a live, duk shi zai ba irin wannan mutanen ansa. Wallahi shi zan sa a live. Duk irin wannan question wallahi shi zai ba ku ansa. Dan ni ina da mai bada ansa wallahi. Inda na yi bura uba kenan. Kan na mun magana ina da wanda in na ba sai na bashi order ba. Zan ce karanta Haidar, bashi wannan, kai in kaga dama rubuta da Larabci. Allah ya bani hafizi wallahi. Allah ya ban hafizi. Sai haƙuri.
To kuma kuma Sai ki ga kin yi magana, sai ki ga ya zo yayi magana ta ilimi wanda mutum da gemu da komi da kasun da furfura da cika baya da juyawa bai kasa ba da.
Ni Mama Haidar sai haƙuri.
Daga bisani, Amina ta sake wani live ɗin ta fayyace tsakaninta da Adam A. Zango, inda ta nuna babu aure a tsakaninta da Adam A. Zango domin saki uku ya yi mata, kuma ba ta da burin yin auren kisan wuta ta koma gidansa. Dadi ta yi wannan tunanin, amma yanzu babu shi a zuciyarta. Dama ɗin yarinta ce, amma in ta yi aure yanzu ta yi kenan.
Saboda da na farko a yin screen recording ana ta posting, sai muka yi wannan na biyun, sai na dinga cewa a zo a yi recording, a zo a yi recording. Na dinga magana ana wasa ana dariya, ina cewa a'a, zan je zan je in gyaran jiki a kasan waje zan. We were just making it was just a joke. Saki uku ne tsakana da Adamu, ba aure tsakana da Adamu sai idan na yi aure. Kuma ba na fatan yau in yi aure, ni Amina in yi aure da niyan zan fita gidan mijina in koma gidan Adamu. Duk da na yi shi a da, shi ma a yarinta, shi ma a lokacin da na rabu, lokacin ina jin Haidar was just, I think, 2, 3 years. Being Adamu is the only, he's the first man I've ever known. Shi ne mijina na farko, shi ne ɗan namijin da na fara sani a rayuwana, kuma we were very close. I was feeling like a lokacin har da yarinta, I was feeling like na irin dai soyayyan nan dai, because ba wai rabuwar rashin mutunci muka yi da Adamu ba, ba rabuwar rashin mutunci ba, because Adamu kai takardar sakin da Adamu ya bani, Adamu bai ɗauka ya ban da hannun shi ba wallahi. Wallahi ya kasa ɗauka ya ban da hannun shi wallahi. Adam bai ban takardar saki da hannunsa ba. Asali ma tana hannunsa da zai yi tafiya, takardar sakin tana hannunsa.
Zai bani kuɗi, takardar sakin ta faɗi, ni ne ɗauka na miƙa mai, ya karɓa ya kasa bani. Wai in gaya muku kenan, ƙarshen ta kenan. So mutane sun ce suna ta wani magana ana mai sunan shi, ni I don't fucking care what people say because ba wanda ke paying bills ina, ba mai mun sutura, ba ya ban. Ina da ƙananan shekaru because ina gama Ina gama secondary school.
Lokacin muna 'yan mitsi-mitsi.
Ina gama secondary school na aure Adamu. I was the first person na yi auren a gidanmu da gama secondary school. Which aunties ina duk suna gida a lokacin. Suna karatu. Ina gama secondary school because it was wannan ina ne Allah ya riga a lokacin zan yi aure, na aure Adamu.
Gaskiya ya kamata ka haɗa mu gaisa.
Ya na aure shi.
To shi ke to shi.
I don't regret getting married to Adamu because he gave me, ko in ce we gave each other something that money cannot buy. That's Haidar. Abinda duniya nake so, abinda duniya nake alfahari da shi came from him, da ni da shi. So for that I'm grateful. I've never hated Adamu, sai dai in hating wasu attitudes na shi. I've never said anything bad against Adamu. Yau ko Adamu ya min laifi, to ba ƙaramin mutunci muke da kai ba da har zan gaya maka laifin da Adamu ya min. Saboda ko banza Adamu mahaifin Haidar ne. Kuma duniya ba abin da nake so da ya wuce Haidar.
Ya kake?
Duniya ba abin da nake ƙauna bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ɗana. Ina ƙaunar ɗana kamar na mutu. Shi kaɗai gare ni. Kuma true Adamu na
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.